Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Ya ce, "Get out." Yadda ya maganar har wanda ke waje sai ya iya jiyo shi. Zuciyar Afnan ta ƙara cunkushewa da baƙin ciki. Ta ce a ranta, har Adnan ya yi girman da zai kira iyayenta matsiyata, alhalin arzikinsu yake ci yanzu. Idanuwan da suka firfito waje cikin zafin rai ta nuna shi ta ce, "Kai dakata, arziki ɗan masu arziki, wanda bai san usulinsa ba. In kana nufin ka ce ka manta da ni, ta yaya ka iya tunawa da asibitin da mahaifina ya gina maka, kuma ya ɗaura ka a kai? Lallai ɗan adam butuli ne. Adnan, ka butulce ma kyautatawa da mahaifina ya maka. Yaya Adnan, ka butulce ma kyautatawa da mahaifina ya maka. Yanzu har shi ne abin zagi a wajena? Dama duk maganganun da kake faɗa min a baya duk na yaudara ne? Ka tuna abin da kake faɗa min, ina son ki Afnan, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ke ce rayuwata, ke ce farin cikina, ke ce jin daɗin rayuwata. Afnan, kar ki saɓa min alƙawari, kar ki bari na rasa ki don Allah." Ta rintse idanuwanta, hawayen da ke ƙoƙarin zubowa suka samu hanyar kwarara, ta ce, "Shin yanzu ka juya min baya kenan? Haba yaya Adnan, ban cancanci haka daga gare ka ba. Kuma duk zuciyar da ka gani ba ta cutar da mai kyautata mata. Yaya Adnan, rayuwa ta yi min ƙunci, na tsani duniyar ma gabaki ɗayanta. Amma a yanzu na fi tsanar ka sama da komai. Kai ne babban maƙiyina da ke kassara min rayuwa." Ta gama ƙular da shi domin haƙurinsa ya gama ƙarewa. Ya nuna ta da ɗan yatsa har huci yake yi saboda ɓacin rai. Ya ce, "Ke malama, saurara haka. Na gaji da sauraron waɗannan kalaman naki marasa tasiri. Lallai da a ce fim ne da ina tabbatar miki zai yi kasuwa, to idan ma mafarki kike ya kamata ki farka. Kuma wallahi ba zan bar ki haka ba domin na ga alamun dama can kin saba wasa da hankalin maza. Tabbas sai na nuna miki cewa ni da daban ne da sauran maza. Dan na yi alƙawarin sai na ga bayan duk mai son wasa da mutuncina." Ta ce, "Ka yi daidai a irin wasan da nake so mu shirya da kai kenan. Adnan, a wannan karan in har ka shirya ni ma a shirye nake da kai." Aje masa card ɗinta ta yi ta fice a zafafa tamkar mai shirin tashi sama. Da ido ya bi ta, zuciyarsa na masa kai kawo, ya ce, "Tabbas dole ne na ɗauki mummunan mataki akan wannan yarinyar da ke son wasa da hankalina. In ba haka ba kuwa za ta zame masa ƙadangaren bakin tulu." Ya ja wani dogon huci sannan ya koma ya zauna. Afnan kai tsaye ofis ta nufa, ko sannu da zuwan da masu gadi ke mata bata samu amsawa ba. Kai tsaye ofis ɗinta ta shige, ta ɗare kan kujera gami. Ganin hakan ne gami da haɗa kai da tebur, wani sabon kuka ta buɗe kawai mai tsuma zuciya. Zuciyarta ta ɗau zafi matuƙa, tana so ta daure don ta tabbatar da yaƙi yanzu aka fara. Don haka dole tana buƙatar dakiyar zuciya. Ta yi kukanta har ta gaji, ta soma ajiyar zuciya da sauri da sauri. Zainab ce ta turo ƙofar ta shigo gami da sallama, sai dai ganin halin da Afnan ke ciki ya ɗaga mata hankali. Ta ƙarasa da sauri tana, "Kai, lafiya Afnan? Kuka fa." Hannunta har ƙyarma yake wajen dafa kafaɗun Afnan ɗin tana jijjiga ta. "Lafiya Afnan?" Wani murmushin ƙarfin hali Afnan ɗin ta yi wanda za mu iya kiransa da yaƙe. Ta ce, "Lafiya lau Zainab. Damuwar da ta daɗe tana damuna ce ta bijiro min. Son mijina shine zai kashe ni har lahira. Da ran mijina, ‘ya'yana sun zama marayu, da aurena na zama bazawarar ƙarfi da yaji." Ta ɗan saurara tana sharce hawayen da suka zubo mata sannan ta ci gaba da cewa, "Baƙin ciki na guda a rayuwa, wanda na fi so shine babban maƙiyina kuma abokin faɗana. Sai dai daga yanzu na gama hawayena sun kafe, wallahi sai ya gwammace bai taɓa sanin wata ‘ya wai ita Afnan ba." Zainab ta ce, "Shin wai waye kuma kukan me kike yi ne?" Ta ƙarasa share ƙwallo da ta ɗan maƙale mata ta ce, "Ni da mijina ne. Na san baki san ina da aure ba, baki san komi ba. Baki san wace ce ni ba, to yau zan sanar da ke." Zainab ta ja kujera gami da tagumi ta maida hankalin nata kan Afnan ɗin. Afnan ne ta ƙara gyara zama sannan ta zayyane mata tarihin rayuwarta tsaf.
Saboda yanzu babu abin da take buƙata irin shawara. Tana gamawa Zainab cike da tausayi ta ce, "Wayyo Afnan, na tausaya miki, kina cikin matsala. Kin ga jarabawa, amma sai nake ganin ba kin ce Sadi ta faɗa miki cewa ya yi losing ɗin memory ɗinsa ba?" Ta ce, "Iyaka ne." Zainab ɗin ta ce, "To kin gani, ai wannan damar Sadi ta samu har ta samu damar faɗawa zuciyarsa domin ya mance da komai har kankin kansa ma." Afnan ta ce, "Ki bar faɗin haka, idan har ya mance da komai, to mai ya hana shi mancewa da asibitin da mahaifina ya gina masa kuma yake amsa sunan da yake amsawa tun a wancan lokacin?" Zainab ta ce, "I, kuma haka ne." Afnan ta ce, "Kawai halin maza ya nuna min, dan na rantse bai rasa memorinsa ba, kai ko da kansa ya rasa ga baki ɗaya, na rantse sai ya san ya wulaƙanta wata mai sunan Afnan, dan na rantse sai na rama abin da ya min." Zainab ta ce, "A'a, da baki kai ga haka ba, kamata ya yi a bi ta hanya mai sauƙi wajen ganar da shi. Sannan ke ma sai kin dinga cusa kanki, amma ba da hayaniya ba. Sai ki ga kin samo kansa cikin sauƙi." Kamar wacce aka faɗa wani mugun abu, ido waje ta ce, "Haba Zainab, ai ko shi ne autan maza, na gama da shi." Zainab ta ce, "A'a Afnan, idan rai ya ɓaci, ai zuciya ba ta gushewa." Afnan ta ɗan ja wani murmushi ta ce, "Zainab kenan, ai abin da zai yiwu shi ake, abin da ba zai yiwu ba kuwa ba a taɓa ɓata lokaci a kansa ba." Zainab ta ce, "Kar ki ce haka Afnan, ai duk abin da kika ga bai yi ba, to sai dai babu naci a kai, kuma da mai da hankali a kan abin." Ta ce, "Yanzu da Sadin ta mai da hankali, ba gashi ta same shi ba? Haba Afnan, yayanki za ki taimakawa fa. Ni da kaina zan zo miki da 'yan dabarun da za ki same shi a tafin hannunki. Please Afnan, ki duba zance na." Wani murmushin takaici Afnan ɗin ta ja, sannan ta miƙe ta saɓi jakarta, don ta san in ta bi ta Zainab ɗin za ta bi sai su wuni a nan da wannan surutun nata. Ta ce, "Ni kin ga tafiya ta, kin ji? Gaba ni da shin yanzun aka fara." Zainab ta miƙe da sauri ta bi ta tana faɗin, "Haba Afnan, gaba da mijinki ba ta taso ba. Idan ma kika ce sai an yi, ke ce da faɗuwa ƙasa wasu, don kuwa ke ce mace." Ji ta yi kamar Zainab ɗin ta watsa mata garwashin wuta, don haka ko sallama ba ta yi mata ba ta faɗa motar da ta ja ta ta bar ta a wajen. Inda Zainab ɗin ke jinjina kai da mamakin irin kafiya na Afnan da taurin kai. Ko da ta koma gida zuciyarta ba ta rabu da ƙunci ba, sai ma ji ta yi komai ya kwance mata. ‘Yar juriya da tankiyar da take yi a da, ta neme ta ta rasa. Tana kallon ‘yan yaranta. Tana kallon ‘yan yaranta sai dai ta yi hawaye na wanke mata fuska. Tana kallon ‘yan yaranta sai ji ta yi hawaye yana wanke mata fuska. A ranar duk ‘yan gidan sai da suka fahimci rashin walwalarta. A yanzu tunaninta guda bai wuce ta hanyar da za ta bi ta ƙuntata ma Adnan da ƙawarta Sadiya ba, shin ta wace hanya za ta bi ta yi ramuwar gayya? Kamar daga sama ta ji wayar tana ruri kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta janyo lambar Zainab ta gani. Ta yi saurin ɗagawa duk da ba daɗin yin magana take ba. Da ƙyar take amsa mata. Zainab ɗin ta ce, "Yauwa Afnan, daman ɗazun kina fita wani case ya shigo mana. Don haka ki buɗe email ɗinki za ki ga komai a bayyane." Cikin kubula ta ce, "Haba Zainab, kin san halin da nake ciki, ta ya za a yi na iya ɗaukar wani case?" Zainab ɗin ta ce, "Ki yi haƙuri Afnan, case ɗin mai girma ne. Don Allah ki buɗe, don na san ke kaɗai ce za ki iya warware wannan al'amarin." Ba tare da ranta ya so ba ta ce, "To shi kenan, zan duba." Ta ce, "Yauwa Afnan, godiya muke maman. Godiya muke yi Maman Adnan." Ta da Godiya muke yi maman. Adnan na tafe cikin motarsa tsaleliya, kana ganin motar ka san ba ƙaramin mutum ne a cikinta ba. Kalar ruwan toka ce. Sannan a hankali yake jan motar, da hannu ɗaya yake jan motar. Ɗaya kuma ya tallafe kansa, kai da ka gansa ka san yana cikin tsantsar damuwa. Sannan a hankali ya iso katafaren gidansa gari guda. Hon ɗaya mai gadi ya wangame gate ɗin. Shi kuma ya tura hancin motar ciki. Da hannu kawai ya amsa ma mai gadin sannu da zuwan da yake masa. Ya gangara da motar inda aka tanada domin ajiye motoci. Ya faka tasa gefen ta matar tasa, sannan ya rataye coat ɗinsa a wuya.
Jikinsa a mace yake tafiyar har ya isa wani ƙaton falo wanda idan kana cikinsa sai ka rantse ka ce ba a Naija kake ba. Komai na cikin falon na ƙasar waje ne kamar wanda aka tunkuɗa ya faɗa saman ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ya kwanta gami da rufe idanunsa. Afnan ce kawai ke masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Shi a duk duniya bai da wacce ya tsana kamar ta. Inda so samu ne ma, da ya sa an ɓatar masa da ita daga doron ƙasa. Abin da yake ta sakawa kenan daga cikin ransa. Sadi ta fito daga cikin falonta, haɗe cikin wani lallausan yadi na material. Ta ƙaraso gabansa, ƙamshin turarenta ya daki hancinsa. Ya buɗe fuskarsa a hankali yana kallonta, ta shafi fuskarsa gami da yi masa murmushi. Ta ce, ya dai yallaɓai, me ke damunka ne? Duk sai ya nemi ma damuwar ya rasa, janyo ta ya jikinsa ya ce, sarauniya a fadar Adnan, kin yi kyau sosai fa. Ta sakar masa wani lallausan murmushi, hannunta saman ƙirjinsa tana masa tafiyar tsutsa ta ce, ranka shi daɗe, baka faɗa min abin da ya ɓata min ranka ba. Ya ja wani ƙaramin tsaki, share kawai baby, ni da wata yarinya ce da ke son dagula min lissafi, amma bar ta kawai zan taka mata birki. Yanda ko an sanya ta ganni, yanda ko ganina ta sai gabanta ya faɗi. Sadi ta ce, kai sweetie, wace ce wannan? Ya ɗan gajeren tsaki da alamun abin ya ɓata masa rai sosai ya ce, ina wata yarinya da kika taɓa cewa ta zo ta ɗauko mu daga filin jirgi, wacce da kanmu ta kwasa a guje ta bar mu. Sadi ta ce, i, ina jin ka. Ya ce, to ita ce yau ta same ni har ofis. Ta so ta caza min brain ɗina. Wai take faɗa min na taɓa auren tare da ‘ya'ya biyu, waye ya mutu waye ya dawo. Ya ce kotu kawai zan sa ta shiga tsakanina da ita cikin firgici. Sadi ta ce, a'a, kar ka yi haka sweetie. Ai abin da take so kenan domin ta yi ta yaɗawa a gari kuma ta shiga tsakaninmu da kai, kawai ka ja mata kunne. Idan ta ƙara tunkarar ka, ka nuna mata ba ka ƙaunar ma mai ƙaunarta, idan kuma ta yi wasa za ka sa a tozarta ta. Na tabbatar idan har kai mata haka za ta fita hanyarka. Adnan ya ce, oh sweetie, ina mamakin mutane. Wai 'yan mata da sun ƙalla ido sun ganka da kuɗi shi kenan da wa Allah ya haɗa su in ba da kai ba. Yadda kika san an watsa ma kaji tsaba. Sadi ta ce, ni kaina ina ƙara gode ma Allah da ya ban jarumin namiji kamar ka. Dan idan ba jarumi ba, babu mai iya tsallake ma sharrin mata. Ta sa hannu ta ja dogon hancinsa, tana dariya ta ce, duk wannan dogon hancin ke ɗibar su. Suka miƙe tare ya ce, mu je ni dai na watsa ruwa, ki ban abinci na ci. Ranar Monday, tun da sanyin safiya Afnan ta shirya cikin wata kyakkyawar shiga. Kai in ka ganta, wannan ɗanyar budurwar ce jagal cikin takun ƙasaita bayan ta ɗauki abin da za ta ɗauka. Ta nufi ɓangaren abbanta. Yana kishingiɗe saman kujera. Ta duka ta gaishe shi cikin murmushi ya amsa. Ya ce, yauwa Afnan. Dama ina son ganin ki, ya kamata ki je ki ga mahaifiyarki. Dan tana buƙatar ganin ki, ta saduda da duniya matuƙa. Ki yi mata uzuri Afnan, tana buƙatar sake ganin ki. Afnan ta ɗago ta kalli abban nata ta jinjina ma, tana mai jinjina masa tana mamakin haƙuri da tawakkali irin na abban nata. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Abba, ka je ka ganta ne? Cikin murmushi ya ce, na je Afnan, yanzu haka tana gidan yari saboda ciwon da ya addabe ta na hawan jini. Cikin firgici ta ce, hawan jini Abba? Ido waje ya ce, na. Cikin firgici ta ce, hawan jini? Abba ido waje ya ce, i. Ta dafe ƙirji ta ce, momin tawa? Zuciyarta ta ɗan yi wani iri ta ce, amma Abba me yasa ba na jin son momin nawa a cikin zuciyata ne? Kamar yadda sauran mutane ke faɗa sai in ji jama'a na faɗin wai sun fi son mahaifiyarsu a kan mahaifinsu. Amma ni Abba har na fi jin son Baba Hauwa a cikin raina a kan na momsina. Ko dai ba ita ce ta haife ni ba Abba? Murmushi ya yi ya shafa kanta cike da tausayinta ya ce, ita ce mahaifiyarki Afnan, ita ce ta haife ki da cikinta. Abin da ya sa ba kya jin son mahaifiyar taki kamar sauran mutane, saboda kowace uwa idan ta haifi ɗanta takan rungume shi ne a jikinta, ta ciyar da shi da jikinta ta kuma shayar da shi da jikinta. Ta raine shi da hannayenta, ita ce kula da shi cinsa, shansa, lafiyarsa da komai nasa har ya girma. Suna shaƙar numfashin juna. In har yaro ya samu wannan rainon da kulawa, ki faɗa min abin da zai sa Da ba zai ƙaunaci mahaifiyarsa ba. Ke ko taki momin ta guje ki saboda gayu. Ta ƙi ɗaukar ki saboda kar ki yi mata fitsari. Ki ɓata mata jiki, bata san cin ki ba, bata san shan ki ba, bata san lafiyar ki ba. Dan ko asibiti zan kai ki, ba ta yarda ta je, sai dai na ɗauki Baba Hauwa mu tafi tare. Sai da kika girma kika kai shekara 10 sannan ta ɗan saki jiki da ke har kuke zama kujera ɗaya. Har kuke zama kujera ɗaya har ki ɗan raɓa jikinta. Laifi kaɗan za ki yi mata ta kai miki duka, sai dai ni wannan ya zama min abin alfahari ne Afnan. Dan da a ce ta shayar da ke da kin sha halinta a nono, da a ce ta ja ki a jiki da kin tashi da irin tarbiyyarta. Kin ga yanzu wannan ya zame mana abin alfahari kenan. Afnan ta yi murmushi ta ce, wai yaushe ya su inna za su dawo daga ƙauye ne? Ya ce tun jiya na sa direba ya ɗauko su, a can ma ya kwana. Amma ina jin yau za su dawo tare. Aliyu ya ce amma ya za a yi da batun yaran nan? Dan Ibrahim ya matsa kan yana son turo iyayensa. Afnan ta yi shiru ba tare da ta tanka ba, Abban nata ya ci gaba da cewa daurewa za ki yi Afnan, zaman ki a haka ba zai yiwu ba. Ba aure. Aure shi ne darajar ‘ya mace. Tunda alƙali ya raba aurenki da Adnan, me zai sa ba za ki ba ma wani dama ba? Idanunta suka yi jazir, ta ɗago tana kallon abban nata, muryar tana rawa ta ce yanzu aure na ya mutu Abba? Wallahi ni ji nake a jikina kamar bai mutu ba. Tunda wanda igiyar auren nawa ke hannunsa bai warware ba, bai ma san an raba ba. Aliyu ya yi murmushi ya ce Afnan kenan, na lura har yanzu Adnan na nan a maƙale cikin zuciyarki. Me zai sa ba za ki cire shi ba? Me zai sa ba za ki manta da shi ba kamar yadda ya manta da ke da mu da kuma usulinsa? Ba yadda ta iya, dole ta ɗaura ma kanta dakiyar duniyar nan ta ce, dole na damu Abba. Ka duba fa ka gani, har su Taslim sun fara ganowa kai ba mahaifinsu ba ne. Yara 'yan shekara 4, yanzu idan suka girma suka ce min waye mahaifinsu, na ce musu me? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.